Tsamin dangantaka tsakanin jigajigan jam'iyyar ta APC a Kano na ci gaba da zama tarnaƙi da ka iya zamewa jam'iyyar barazana a wannan babban zaɓe. Tun ana zaman ta ciki na ciki dai har gashi abin ɓoye ya fito fili, inda har ta kai an fara yunƙurin yin amfani da makami domin raunata juna. Rahotanni sun tabbatar da cewar kusoshin jam'iyyar ne a Kano suka shiga wani taron sirri a gidan mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma shine jam'iyyar ta tsayar domin yi mata takarar gwamna a zaɓe mai kamawa, domin tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi jam'iyyar. Ana tsaka da wannan taro ne kwatsam sai aka ji shigowar shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Alasan Ado Doguwa, wanda ya shigo cikin gidan yana bambami da kalamai munana tare da zargin jigajigan taron da cewar sun ɓuya suna taron rabon ganima ba a kira shi ba, amma idan wahala ce sai a kira shi. Wasu mahalarta taron sun bayyana cewar yayin da shi Alasan Ado Doguwa ke wannan bambami, sai ɗan takarar mataimakin gwamna kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Honorable Murtala Sule Garo ya yi yunƙurin maida masa da martani. Nan take kuwa ya kukan kura ya fusgi kofin shayin da mataimakin gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna ke shan shayi da shi, ya kuma kwantsamawa Honorable Murtala Sule Garo, wanda nan take masa rauni. Sai dai a nasa martanin Honorable Alasan Ado Doguwa ya ce tabbas ya shiga gidan mataimakin gwamna a matsayin gayyar soɗi domin ba a gayyace shi wannan taro ba. Amma ya ce batun cewa shine ya wurgi da kofin da ya raunata Honorable Murtala Sule Garo yana da hanzari akan maganar.
Ni ban jefi Murtala ba, ni ban ji masa rauni ba, amma ina so Murtala ya sani a tarihi na siyasar Najeriya a yau da kuma matsayi na siyasar Najeriya a yau, matsayi na ya fi nasa. Ko ya zama mataimakin gwamna bai kai matsayin da Allah ya bani ba. Kuma ni ban san abin da na taka masa ba, ban san abin da na zubar masa ba. Ina nan a cikin mutanen da suke da biyayya ga jam'iyyar APC ta ƙasa.
To amma a nasa ɓangaren Honorable Murtala Sule Garo ya ce bai yi mamakin ɗabi'ar da Alasan Ado Doguwa ya nuna musu ba, domin ya ce ai abin ya zama jiki sabo da yi wai gawa da gatsine. Honorable Murtala Sule Garo ya ce idan aka yi la'akari da halaye da ɗabi'un da Alasan Ado Doguwa ke nunawa, wannan kaɗan ne daga aikinsa. Ya kuma tabbatar da cewar shi ne da kansa ya jefe shi da kofin shayin.
Abin da ya faru ba mai daɗi ba ne kuma bai bani mamaki ba, saboda duk wanda ka san halin shi, ka san ɗabi'un shi, ka san irin abubuwan da yake yi, to ba zai baka mamaki ba in yi wani abu. In babba yana magana ko kuma in shugabanni suna magana, ba na sa baki in ba abin da ya shafe ni ba. Saboda haka ni ban sa musu baki ba, shi da mataimakin gwamna suke magana su. Sai da yayi wannan magana cewar an sa hotunan shi an je an cire. Da na ce ba haka aka yi ba, sai ya tashi. Mataimakin gwamna ya ce ka zauna mana, sai ce a shi ba zai zauna ba, shi a tsaye zai yi magana. Na ce to ba haka aka yi ba, ba ga yanda muka yi da kai a filin jirgin sama, kuma da muka toma ka bugan waya ka ce ga fasta, kuma ka gayyace ni ma cin abinci a gidanka bayan shugaban ƙasa ya tafi. Yau kwana 4 fa ina gidan shi. Jiya fa lida ka zauna a gidanka wanda yake Shak Khalifa Isiyaka Rabiu, an kawo mu rikodin ka zazzage mu. Daga faɗan wannan an kawo rikodin ka zazzage mu, ka zagi iyayen mu, sai ce an zagi iyayen naku. Sai ce to Allah ya sauke, ai kai dama zagi ka riga ka saba da zagin mutane da cin mutuncin mutane. Daga faɗan wannan mataimakin gwamna yana shan shayi a gaba, sai ya ɗau kofin nan sai ya wurgo min shi.
Tuni dai wasu ƙungiyoyi suka fitar da sanarwar cewar ya kamata gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ja kunnen Alasan Ado Doguwa la'akari da yawan gargajigar da yake yi na taka kowa a jam'iyyar. Wata sanarwa da ta fito daga mai magana da yawun gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Malam Abba Anwar, ta bayyana cewar lallai ne a takawa Doguwa birki, kamar yadda Abba Anwar ɗin ya yi mana ƙarin haske.
Wasu ƙungiyoyi ne da yawa suka haɗu ƙarƙashin inuwa ɗaya kan abin da ya faru a gidan deputy governor, wanda dan majalisar wakilai mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Alhassan Ado Doguwa. Abin da ya faru, to sai suka rubuta takarda ga mai girma gwamna suna cewa da Allah ya ja hankalin shi wannan dan majalisa. A faɗin su, kamar da wasiƙar su ta nuna, yana yin abubuwan da ba su dace da mutum mai matsayinsa ba. Kuma babban ƙorafinsu suka ce wato wannan abin da ya faru kamar yana yakar zaɓin da mai girma gwamna yi na ɗan takarar gwamna da ɗan takarar mataimakin gwamna, domin duk suna wajen abin da ya faru ya faru. Kuma ba nan kaɗai suka tsaya ba, sun ce a baya ma ya yi abubuwa wanda ake zargin cewar gaskiya bai dace a ce mai matsayi kamar sa ya yi wannan abu ba. To shine ainihin abin da har ma suke tambaya, suka ce to wai dole ne idan mutum ba a gayyace shi mitin ba sai ya je kuma sai ya tada hankali.
To a iya cewar dai ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura.
Domin yayin da ake cewar a jakunan Doguwa, sai gashi wata mai afkuwar ta afku, inda Doguwan ya yi wa daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC wata mahangurɓa lokacin da ya yi wani yunƙuri na hana Doguwar ratayawa mahaifiyarsa ƙyallen jam'iyya a yayin wani taro, domin kaucewa aikata wata kwakyariyar da za ta iya jawo wa jam'iyyar maganganu. Da ƙyar dai mahalarta taron suka kwaci Honorable Ahmad Aruwa.
Da wannan ba wanda zai
Salala nabi. Ya Allah, ka ƙara nuna mana gaskiya ka ba.
To na tuntuɓi a ruwa kan wannan batu, sai dai ya ce ya miƙa kokensa ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake dakon dawowarsa. Nasir Salisu Zango, Freedom Radio.